Nake maka shugaba, kai man izini
ka mini lamuni. Sallamar ta buɗe sirrika na yawaita ziyarar ka mumini.
Assalamu ala khatibal umam, ya
annabi, ƙara datar da ni.
Zuban ilimin cikin
zuciya ba dan na kai ba fa'ul fi'al.
Bayani zan akan karamcin
kama aiki mai abun mallaki, ka amince mun na ɗan zayyana a taƙaice na samu kaiwa ciki. A baka guda ka saka da dubai, annabi kai muke wa biki. Ba a zuwa ka ce a dawo, Mahamudu take zai ce a
Idan aka gayyaci shugaba
walima, annabi yana zuwa. Komai talaucin wanda ya yi gayyatar maula yana yin zuwa.
Mai rarrabe fukara
ko masu tarin dukiya mai yawa, duka khalqu ne ibadul ilahi a gun mahabubuna ikili. A karamul adam baharun nada ya shugaba kamalul kamal.
Tabbas karamcin
shugaba bai ƙyale masu millata ba. Mabiyan manata da Uzza masu bidar su ga faduwar shugaba.
Rukana an masa an kuma ya jinjina
taimakon shugaba. Kai
har Abu Jahil ta kwaɓe
masa zai ce a nemo rasul.
Da girmamawar
shugaba ga halittar Rabbu addahiri, ko da gurin yaƙi ya je san baya kashe ko da kafiri.
Kuma baya yaƙar kafirai sai
ya ƙara musu jinkiri,
har sai ta'ala ya
umarta ya cewa annabi uku.
Na jinjina wa
Imamuna da karamcin nan na Fatahul Maka, sun firgice sun
tsorace, kowansu
ya je ya ɓoye daga.
Abba Na'ibawa Ambato kai tsaye.
Annabi zai kashe su, suna
zulumi dalilin haka.
Da'iratul Hibbatul Batul Ambato.
Afuwa a gare su, ya ce su riƙe zuljalal.
To alhamdulillah, babu da mu ce sai dai mu ce muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta ranar fadar bege, wacce muka taru saboda shauƙantar da 'yan uwa a cikin hidima ta Sayyidina Rasulullahi da kuma addu'a ga ɗan uwa As-Sayyidi Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege da ya cika shekara 13 da komawa hadara ilahiya. Ba abin da mu ce sai mu ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mu kuma Allah ya ba mu ikon da su lafiya alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.